To yan uwa, barkamu da dawowa daga ƙaramin zango da muka je. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. To malam, muna cikin magana akan yanayin bayanin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akan waye Imam Ali, waye matsayin shi, sai lokaci ya yi muna halin shi, wanda ishara tana nunawa, alamun magana tana nuna kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula.
wala tattabi'u
Kaga kenan akwai subula, akwai kuma akwai as-sabil, akwai siratul mustaqim. To kaga wannan shine yake nuna mana cewa manzon Allah yana nuna cewa to akwai subula fa bayana, akwai kuma sabil, akwai siratul mustaqim, to ita ce Imam Ali. To kuna cikin wannan bayani ne kuma sai lokaci halin shi. To ina ga da yake shirin namu kila kuma lokaci takaitacce ne, za mu je ga tambaya ta gaba domin yan uwa su fahimta cewa lalle insha Allahu yan uwa su fahimta cewa yanayin shahada ya kasance. Kamun mu je ga wannan, za mu yi ma 'yan uwa bayani kan cewa bayan a nan da ɗan lokaci za mu kira Malam Ahmad Safele Zaria, zai yi waƙa ko in ce zai yi Na'am, zai yi ta'aziyya game da shahadan Imam Ali alaihi salam.
ta'aziyya.
To malam, insha Allah tambayar mu ta gaba ita ce: manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani akan cewa Imam Ali za a kashe shi. To idan ya yi bayani akan Imam Ali za a kashe shi, muna buƙatar mu ji yanayin ya kisan zai kasance kuma ya al'amarin zai kasance. Ko malam zai muna bayani, muna sauraron shi. Malam, bismillah.
To a nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ƙari akan waɗancan abubuwan da muka faɗa, da irin abin da zai faru a bayansa, da yadda za a fitini Imamu Ali, da yadda za a yaƙi Imamu Ali, da yadda za a kashe Imamu Ali alaihi salam ya shahada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya bayanan su, amma sakamakon lokaci ya ƙure mana, za mu ƙoƙarin mu duba wannan ainihin a cikin wannan ruwaya ɗin da zan karanta ta. Littattafai da yawa na sunna da shi'a sun rawaito ta. A ciki akwai irin su huɗuba na Nahjul Balaga, akwai su akwai Biharul Anwar, akwai Kanzul Ummal, Usudul Ghaba, ruh hadisai, littattafai daban-daban sun rawaito su kamar yadda nake faɗa na sunna da shi'a akan cewa Ali alaihi salam za a kashe shi. Sannan kuma wanda zai kashe Ali ɗin nan shine ashqal akhirina, domin akwai ashqal awwalina wanda shine inda Allah yake ba mu labari cewa kadzabat thamudu bi tagwaha idin ba'atha ashqaha. A Samudawa sun ƙaryata da annabinsu saboda irin yadda suka yi wa Allah, wato suka yi wa Allah tawaye.
Wato mutanen Annabi Salihu kenan.
Mutanen Annabi Salihu kenan. Shine faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, fa'aqaruha, suka soke ita wannan taguwa din.
fakazzabu. La ilaha.
Nafsu shay aka gaya mana, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana alin nan kada a zage shi, ya ce alin nan kada a yaƙe shi, ya ce alin nan a so shi. To wancan da ya kashe taguwa dabba ce, taguwa dabba ce, sai Allah ya ce masa idan ba'atha ashqaha, mafi shaƙiyancinsu, mafi taɓewarsu, mafi halakarsu.
Su wancan
Saboda menene ya zama mafi halaka? Saboda ya kashe taguwa. Me isa saboda ya kashe taguwa? Saboda taguwan nan symbol ce ta imani da Annabi Salihu.
Na'am, saboda su suka ma roƙi cewa a zo musu da wannan taguwa.
Yawwa, don haka shi ma wannan kashe Imamu Ali a matsayinsa symbol ne na imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam, Alami ne na imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama.
sallam, ƙwarai.
Shine ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa, ya gaya, ruwayar tana da tsawo, amma idan na yanke nake cewa inda yake cewa qala ya Ali inna ummati sayuftanuna min ba'di. Manzo yake cewa Imamu Ali, al'umma ta za a fitine su bayana. فقلت يا رسول الله أليس قد قلت لي يوم أحد حيث استشهد من استشهد من المسلمين وجيزة عني الشهادة؟ فشق ذلك علي فقلت لي أبشر فإن الشهادة من ورائك.
Imam Ali yake cewa shi Imam Ali, annabi yake ce masa al'umma ta za a fitine su bayana. Sai Imam Ali yake cewa, ya manzon Allah, ba ka gaya min ba a ranar yaƙin Uhud lokacin da aka samu waɗanda suka yi shahada suka yi shahada, amma ni ban samu shahada ba, sai nake ta damuwa, na samu damuwa cewa yanzu ni ga waɗancan sun yi shahada sun huta sun koma Ga Allah tabaraka wa ta'ala, ni ma shauƙi na in koma ga Allah tabaraka wa ta'ala sai in samu wannan matsayi na shahada.
Ga Allah.
Sai manzon Allah ya ce wa ala abshir, kai bishara, fa inna shahadata min wara'ika, ai kai ma akwai shahadar ka tana nan tafe, za ka yi shahada.
Wato lokaci ne bai ba.
Lokacin shahadar ka bai ba, akwai ragowa ayyuka da za ka yi. Faqala li inna dhalika laka dhalika, fa kaifa sabruka idan? Manzo yake cewa da Imamu Ali, lalle haka din da na gaya maka haka ne, za ka yi shahadar.
Amma ba yanzu ba.
Yaya haƙurinka kenan? A tana nan za ka yi shahada.
Kila sai an bambance tsakanin mai imani da kuma mara imani.
Shi isa kaga annabi ya bashi bishara, ya ce menene? Ya ce zai yi shahada. Wannan ruwaya ɗin ta zo a cikin Usdul Ghaba, a shi ma dai da irin wannan lafazi kamar da na faɗa, ruwayoyin suna da dama, amma saboda yanayin lokaci, a nan ma a cikin Usdul Ghaba hadisi mai lamba 2879 yake cewa Imam Ali bayan manzo ya gaya masa haka din yake cewa innaka qulta li yawma Uhud hina ukhirat anni shahada, ranar Uhud lokacin da shahada aka jinkirta ta ban zama shahidi ba, ka ce min wastushhida man istushhida, waɗanda suka yi shahada sun shahada, inna shahadata min wara'ik, fa kaifa sabruka idha khudibat hadhihi min hadhihi bidam wa ahwa bi yadihi ila lihiyatihi wa ra'si. Annaba har yadda za a kashe alin da gurin da za a sari alin ya nuna. Annabi yake cewa fa kaifa sabruka, yaya za ka yi haƙuri yayin da aka waye gare an damalmale, wato hadhihi min hadhihi, ya nuna masa kansa zuwa gemunsa yayin da jini, wato khudibat kamar an yi ƙunshi kenan, gurin ya jajajir, jini ya damalmale gaba ɗaya jiki, wuya da kai da gemu na Imam Ali alaihi salam. Kaga hatta gurin da za a sari Imam Ali alaihi salam sai da manzo yayi wa Imam Ali ishara ya nuna masa. Don haka shi isa za mu ga kuma magana sai manzo bai tsaya a kan nan ba, sai ya ce wanda zai kashe alin nan shine ashqal akhirina. Idan na farko idan ba'atha ashqaha, Allah ya ambaci wancan wanda ya soke taguwa, Allah ya ce masa ashqaha, mafi shaƙiyancinsu, mafi taɓewarsu, mafi halakarsu. To wanda zai kashe Imam Ali shine ashqal akhirin. Wannan shine sunnar manzon Allah fa. A sunnar manzon Allah menene? Wanda ya kashe Ali mafi shaƙiyancin mutan ƙarshe, wanda ya kashe Ali. Za mu ga a cikin wannan littafai ɗin, a cikin Amali al'amali na Ashekul Mufid ya kawo wannan ruwaya ɗin. Sannan a cikin littafan Shi'a kenan. Idan muka tafi a littattafan sunna ma za mu ga at-Tabaqatul Kubra da wasu littafan da dama sun kawo, amma yanzu bari mu karanta nassin da yake cikin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, littafi ne na Ahlus Sunna. Abin da yake kawo bayan ya kawo sanadinsa, yake cewa akhbarana Ubaidullah, Ubaidullah ya ba mu labari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala li Ali, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Imam Ali, ya Ali, man ashqal awwalina wal akhirin? Yace ya kai alwai, wane ne mafi halaka, mafi shaƙiyanci, wanda mafi rashin raban mutan farko da na ƙarshe? Faƙala Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ai Allah da manzansa su ne suka fi kowa sani. Qala ashqal awwalina aqirun naqa. Manzan Allah ya ce ai mafi halaka, mafi shaƙiyanci, mafi rashin rabo na mutan farko shine wanda ya soke taguwar Annabi Salihu. Wa ashqal akhirin alladhi yat'anuka ya Ali. Amma mafi shaƙiyancin mutan ƙarshe, mafi halakan mutan ƙarshe shine wanda zai soke ka ya Ali.
Na'am. Kaji ko?
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sunna kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wancan na magana akan littattafan Shi'a ɗin yana da kyau ka gani, kamar yadda na faɗa, shi ma Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi ma ya gaya masa kenan, ya gaya masa cewa wanda zai kashe Imamu Ali shine ashqal akhirina. Wannan magana ta zo a gurare daban-daban a Tabaqatul Kubra a juz'i a cikin waɗanda tsaba a bugun wanda Daru Sadir su ne suka buga, mai juz'i na 3, shafi na 30, shafi na 35. Hakanan wanda ya ta haƙiƙin littafin shine su ne dai Ihsan Abbas, wanda Daru Sadir ɗin a Beirut su suka buga, wanda aka buga shi a shekara ta 1600 1968. To a nan idan muka gani sai mu ga cewa wannan ruwayar da ta zo a littafai Ansabul Ashraf, ba mu da lokaci, da Al-Mu'jamul Kabir, da ba mu da lokaci da za mu karanta ita wannan riwaya ɗin al'imama wasu siyasa. Amma duk da wannan sunna ce ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi
A sunnar manzan Allah menene? Wanda ya kashe Ali shine wa? Ashqal akhirina. Amma bari ka ji Zahabi, shi kuma
Ra'ayi kenan.
Sai shi kuma yanzu a Zahabi zai faɗi ra'ayinsa.
zai magana
An magana mutanen nan sai su ce wai su ne ahlus sunna. Ni na rasa sunnar da mutanen nan suke. Sai Annabi ya faɗi magana, wannan ruwaya da aka littafan Shi'a da sunna da suka ce wanda ya kashe Imamu Ali shine ashqal akhirina, ba ra'ayinsu ba ne, ruwaya suka rawaito. Sunna sun rawaito, Shi'a sun rawaito cewa Annabi haka ya faɗa. Amma nan Zahabi yake cewa wa Ibn Muljam inda rawafidi ashqal khalqi fil akhirah. Wai Ibn Muljam a gurin 'yan Shi'a shine mafi shaƙiyancin halitta a lahira. Wa huwa indana ahli sunna mimman narju lahu nar. Mu kuma a gurin shi kuma yake ta wai a gurin su ahli sunna, muna fatan Allah ya sa shi a wuta. Wa najuzu anna Allah wa nujawizu anna Allah yatajawazu an. Amma muna ganin cewa Allah zai iya yafe masa.
Ma'ana kama yadda Allah ya yafe ma wancan na wanda ya soke taguwa Annabi Salihu, inda zai yafe mishi kenan.
Wato a shi yanzu nan, ai yanzu nan saboda ya kashe Ali ne ko? Saboda ya kashe Ali ne. A gurin Arrawafid, a gurin Shi'a shine ashqal akhirina. Yanzu bari a sassako to tunda ya kashe Ali. Amma fa lokaci guda fa za ka ji Wahabiya suna cika duniya cewa wai dan Shi'a yana zagin sahabi, wai dan Shi'a yana zagin sahabi, wai kuma wai dan Shi'a a kashe shi, a daidai lokacin da zaka ga malamansu suna ƙoƙarin su ce wanda ma ya kashe Ali ɗin ma suna fatan ma dai ma Allah ma ya sa shi a cikin aljanna.
Gashi kuma sahabi ne.
Wanda ya kashe Alin suna fatan ya zama ya shiga aljanna.
Bancin manzon Allah gashi ya
Bacin manzon Allah ya gaya mana Allah Qur'ani da Allah ya ce mana idan Allah yake cewa wa amma thamudu fa uhliku bi taghiya.
mafi taɓewan Dalilin wannan soke
Dalilin wannan sokewa Allah ya gaya mana bai saurara wa Thamudu ba. Fa uhliku bi taghiya, an kawo musu tsawa mai tsanani, shine Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Damdama alaihim ɗin nan ishara ce zuwa waccan at-taghiya ɗin nan, shine Allah ya kawo musu tsawa sai ya halaka su da ita.
Subhanallah.
Sai Annabi ya gaya mana to wancan na farko kenan. Idan wanda zai kashe taguwar Salihu ya zama ashqal awwalina, Allah ya ce fadamdama alaihim fa uhliku bi taghiya. Kaga kenan a nan ashe wanda zai kashe wanda Annabi ya ce kar a kashe, wanda zai kashe wanda Annabi ya ce anfusana, wanda zai kashe wanda Annabi ya ce ana minhu wa huwa minni. Ashe idan akwai abin da ya fi damdama alaihim, idan akwai abin da ya fi fa uhliku bi taghiya, wannan ya cancance shi.
Kwarai da gaske.
Wannan sunna ce ta manzan Allah. To kaga kenan wannan abin da sai yake cewa la kama ya qulul khawarij war rawafid fihi, ba kamar yadda Rafidawa suka ce ashqal akhirina ba. Wannan kuma mun faɗa, la ba maganar Rawafid ba ne, magana ce ta ahli sunna. Ka ce a halin ku, ɗabi'a ku na wanda kuke salafawa kenan. Amma ba magana ahli sunna ba. Ga ruwayoyi da suka zo hajji akal cewa riwaya ce daga Annabi, wanda ya kashe Ali shine ashqal akhirin. Wannan ta tabbata cewa wanda ya kashe Imamu Ali alaihi salamu shine menene mafi shaƙiyanci na mutanen ƙarshe, mafi halakar mutanen ƙarshe, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko kuma nassi na Alkur'ani ya gaya mana an yi musu narko, an yi musu ruwan azaba. Saboda menene? Saboda kisa na Imam Ali alaihi salam.
Wannan ya kamata mutane su duba da kyau misali, ko kuma su yi tafakkuri akan wannan maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan cewa wanda ya kashe Imam Ali an ce shine mafi taɓaɓɓen taɓewa. To wanda ya yadda da kisan shi ma kaga aikan shi yana da nashi
Wannan shine
balantana wanda yake ƙoƙarin goge maganar cewa kamar dai cewa za a yi mutumin rahama.
Wannan shine kullum abin da muke so mutane su lura. Al'amari da ya shafi ainihi ya shafi Ahlul Bait alaihi salat ko kuma abin da ya shafi nassi, sai a ringa yi masa wato abin da rukon shakulatin bangaro, ana kallon abin kamar wani abu ne an karanta ya huce shi kenan. To wannan al'amari din dole ne kuma Allah zai tambaye mu tsakaninmu da shi.
Sosai.
Ya muka yi da wannan abin da annabi ya isar mana? Ya muka karɓi wannan abin? Mun yi amfani da wannan abin da annabi ya gaya mana ko kuwa? Mu ba ruwanmu fa, mu ba ƙabilar kowa ba ne, mu ba jinin kowa ba ne da za mu zo mu ce muna kare wata ƙabila ko muna kare wani gida ko muna kare wani mutum. Ka gani, Allah da manzan Allah ya ce mana ati'ullah wa ati'ullah wa ati'u rasul, ku bi Allah ku bi manzo. Idan yau annabi ya zo ya ce mana fa ga yadda za a yi, ba mu da ta cewa wannan abin shine za mu, babu ruwanmu da wani mutum bayan haka in ba Allah da manzon Allah suka nuna mana ga yadda za a yi ba. Wannan kuma shine musulunci, wannan kuma shine addini. Imam Ali alaihi salam,
Kamar dai in sun yarda da wannan ayar da ko da yaushe wani lokaci a saman mambari ko a tafsirai su da kansu suna ga ma yantiqu anil hawa
wa ma yantiqu, duk muna ta karanta wannan mu ma ko a ko da yaushe muna taiwa mutane ishara.
Kwarai kuwa.
Imam Ali alaihi salam, ban san minti nawa ya rage mana ba, kada na shiga cikin ainihin magana din. Imam Ali alaihi
Bismillah, za a iya yi tunda Ba sanar ba.
To shikenan. To babu matsala. Imam Ali alaihi salam a irin wannan yanayi da Imam Ali alaihi salam ya samu kansa shine cewa
To da yake ina ga sun ba da cewa minti 1 zuwa 2 ya rage kamun a haɗa mu da shi Malam Ahmad ɗin a Zaria.
To to babu laifi.
Ma'ana
Almuhimmu abin da muke so mu faɗa shine ta bayyana ashe Imam Ali alaihi salam da aka kashe shi, an kashe shi mazlumi, an kashe shi shahidi.
Mana waƙa ba?
Wannan kuma kisa da aka yi wa Imam Ali alaihi salam, wanda a cikin yana sallah a masallaci rana a 19 ga wata na Ramadan. An haife shi a Ka'aba, ɗakin Allah. Sai ya zamanto cewa da annabi ya ce kada a yaƙi Ali, kada a kashe Ali, kada a zagi Ali, sai kuma aka zo a ɗakin Allah ɗin inda yake sallah, inda yake sallah a nan menene?
A nan aka kashe.
A nan Aka sari Imamu Ali a kansa kamar yadda annabi ya masa ishara. Imamu Ali alaihi salam ranar 21 ga wata na Ramadan ya yi shahada. Wani abin al'ajabi, Imamu Ali alaihi salam a wannan lokacin da aka kama Abdurrahman dan Muljam, an ɗaɗɗaure Abdurrahman dan Muljam, sai Imamu Ali yake ce a'a, a sassauta masa wannan ɗaurin, a bashi, a tausasa masa, a bashi abinci, a bashi ruwa, kada a ƙuntata masa. Ka duba Imamu Ali alaihi salam.
Amma wata ruwaya take cewa Imam Ali ya ce abincin da kuka ci a gidan nan, ma'ana a gidana, shi za a bashi.
Ahsan, ahsan. Haka Imamu Ali ya umarni a yi mu'amala da shi. Ya sari Imamu Ali saran da an tabbatar Imamu Ali ba zai rayu ba, amma Imamu Ali ya ce a sauƙaƙa masa, kada a ƙuntata masa, sai dai idan na yi shahada me za a yi? Sai a yi ƙisasi.
Ƙarshen rayuwar Imam Ali ma Ƙur'anin yake bi.
Shine a Daidai lokacin da aka sare shi, wasu da aka sare su umarni aka yi aje a kashe wanda da wanda yayi da wanda yake da alaka da wanda yayi.
tare suke tafiya. Subhanallah.
Imamu Ali alaihi salam ya ce a sassauta, kada a kuntata masa. Ya laita irin waɗa. Sannan ruwayoyi, dalilai suna tabbatar da hannun Banu Umayya akan wannan kisa na Imamu Ali.
Babu lokaci na so, babu lokaci da za mu yi magana ɗin, amma dalilai na tarihi da na hankali suna tabbatar da maganganu daga bakin ainihin irin yadda wasu suka yi ta haƙiƙi, suna tabbatar da lalle wannan da sisa ɗin cewa wai cewa khawarij sun fita don su kashe Imamu Ali ne, su kashe Mu'awiya, su kashe Amr bin al-As. Lalle haƙiƙanin waƙa ɗin shine cewa Banu Umayya suka shirya wannan makida, tunda asalin samar da khawarij ɗin shine wannan tahkim daga Qur'ani da Banu Umayya suka yi.
Ma'ana ta bayan fage suka biyo,
aka shirya, aka zo aka kashe Imamu Ali da irin wannan siga ɗin. Saboda sun samu darasi lokacin da suka kashe Ammar, kai tsaye duniya ta fahimci cewa waɗannan mutane su ne alfi'atul baghiya ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Sai suka ɗau darasi, duk da sun bayyana kowa ya gansu, amma sai aka bi ta bayan fage aka yi ƙoƙarin a zamanto cewa an tsara. Saboda da cikin dalilai da wasu suke faɗa shine cewa fa shi fa Abdurrahman ibn Muljam ɗin nan mutum ne faƙiri talaka, aka ce hafizin Qur'ani ne, makarancin Qur'ani ne, masanin fiqh ne. Kaga fa masha Allah, shine ai fitina din.
Sosai kuwa.
Shine fitina din da Annabi ya ce za a yi a bayansa. Shine cewa Ali zai yaƙi akan tawili ɗin, domin ga wasu da Qur'anin za su kafa hujja.
Sosai.
Amma sai a manzo Allah ya gaya mana a shakhis cewa fa gaskiyar a wajen Ali take. Shi Ibn Muljam ɗin nan a ina yake karɓan albashi? A Baitul Mali
na Mu'awiya.
Kaga ina ya samu kuɗin da ya sai takobin da kuɗi masu yawa, sannan kuma ya sai samma ɗin da ya saka wa takobin, da dai abubuwa dalilai irin waɗannan da suke tabbatar da cewa akwai hannu na Banu Umayya akan a cikin wannan kisa da.
To malam, Allah saka da alkhairi. Ga Malam Ahmad Safelin yana kalla, insha Allah zai gabatar da waƙa, ko in ce zai gabatar da ta'aziyya ta shahadan Imam Ali alaihi salam. To Malam Ahmad Safele, bismillah.
Yawa, to insha Allah.
Na'am.
Ga amshin kamar haka za mu fara.
Na'am.
Ga ‘yan kaɗan a bala'o'in su Ali waliyillah, ‘yan kaɗan a bala'o'in su Ali waliyillah. A cikin bala'an Rasulillahi a san da ya zo faɗin shi. Ga rashin lafiya mai zafi sai ya buƙaci a bashi. Alkalam da takarda sai wani ya ce kada a ma bashi. A nan aka yi ta haya gaga manzo ya ce duk tattaki. Dan ya kaɗe ba su so wasu sun ce ya zama dole a bashi. Da muguwar magana ma wadda faɗinta sai dai a bakin shi. Ya gaya wa Rasulallah wayo kalif na al'arshi. Haka in ka kalli Ali sai dai kadima yana nishi. Ga hawayensa na ta zuba sun sauko a ƙirji shi. Sai ya da Zahara sun koka domin mu ibadillah. Da yadda kaga baina haɗuwa domin janazar shi, da yadda kaga sahabbai na haɗuwa domin janazar shi. Kowa ka kalla yana kuka domin yau ba ma'aikin shi. Ana haka awwal da sani can sai aka gansu sun tashi. Sun je Sakifa suna rigimar wai waye za ya gane shi. Sun bar gawar ma'aiki kai kace haka ya yi wasiyar shi.
Kuntu maula fa hada ali maula dukkan su sun kishi, sun hau suna kan alburkin, wasu sun ce su ne da gadon shi. Sun kwanaki sai da sani ya tsara ta ya kaura hannun shi. Akan na farko ya ce kowa ya yi ya sa wuyayen shi. Kamar ma'aiki tana dan sun ƙyale ta ya ko ibadillah. Abada. Tambaya kan ya amsar kowa zai bai wa kayan shi. Shin ma'aikinmu ya cika sako ya ce idan ba shi ke saki ba ya ce koko ya ce masu kama kaji shi. Sun wasitin a kosan bar shi mutum ya faɗa da baki shi. Sun baddala sun kibar sunnar manzo kan bin alifin shi. Sun ƙetare sun tafi sun bar gawar shi cikin iyalan shi. Imam Ali shi kaɗai ya tsaya da wasan suna ta hindi shi. Suna ta kuka, Imam Ali ko a ciki yana wanke gawar shi. Sannan shi ne ya jagorantar sallar Rasulullah. Ɗan kwanaki da wafatin sai suka zo sunai bidar bai'a, yana gidan kai kalki ilahi suna dolen su fi bai'a. Da rasule la a ciki ita sai ta ba ta zahara. Ni faɗin rane ne sai sun yi marbai'a. Wasu na faɗin za su ƙona gidan sai ya fito wasi bai'a. Shi ba ruwa ne da kowa ce domin yayi rashin sa'a. Yace su ƙona kawai in sun ki fitowa su yi marbai'a. Sun baiwo mu gare mu mu bi ku tana faɗin ba mu marbai'a. Ga wasiyan ma'aiki mu kai shi ne za mu waɗa. Farwasitin ma'aiki kun fatali da ƙaunin Rasulullah ɗan kaɗan. Insha Allah, wanda yake akwai masafi da dama wanda shi Imam alaihi salam ya ci karo da su. Waɗannan 'yan baitukan da na yi kaɗan ne daga cikin musa'ib ɗin. Insha Allah zan iya
To insha Allah, to muna godiya Malam Ahmad.
Aka sari Imam Ali a masallaci.
Malam Na malam.
Na'am.
Yawa, mun ce muna godiya.
Na'am.
Muna godiya saboda yanayin ƙarancin lokacin namu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya. Sannan kuma muna godiya ga dukkanin 'yan uwan da su ma suke kallon mu. Kada ku manta muna cikin tasha Alwilaya TV, wilaya mai albarka. Za mu je hutu, in ya so idan muka dawo 'yan uwa suna da damar da za su kira a waya su ma su ba da nasu gudunmawa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Shahadar shugabana ta girgiza zuciyata, bi abi anta wa ummi ya amiral mu'minina.
Takobi ce ya wasa ga tsimi na dafi jikinta, ya shigo ɗaki Na Allah ya biyo Ali don mayata, Ali ya bar Zulfiƙari a gida dan ya kagauta, ya haɗu da Ubangijinsa da Rasulullah da binta, da zuwa yata da sallah Ibn Muljam ya kwasaita.